A'udhu billah, bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Babu shakka mun yi tsananin farin ciki da ganin wannan sanarwa da ta fita a gwamnatance kai tsaye zuwa ga shehin malami Malam Lawal Triumph, wanda sanarwar ta ƙunshi sako na cewa gwamnati ta dakatar da gudanarwar karatukan malam domin malam ya samu cikakken lokaci na kimtsawa da kuma yin shiri cikakke domin tunkarar wannan tattaunawa da za ta gudana tsakaninsa da shi da malamai. Duk da ban san hikimar da take kunshe da dakatar da shi daga yin karatuka ba, domin in dai dan ya kimtsa ne, ba na haufi akan cewa malam a cikin cikakken shiri yake. Dukkanin abin da ake ta yaɗawa akan cewa ana zargin sa da kaza, ana zargin sa da kaza, abu ne da yake tabbatacce a ilimi, wanda insha Allahu a ƙasa da minti 10 malam duk tambayar da za a masa zai nuna ta, kuma zai ba da amsa gamsasshiya, isasshiya, wadda duk wanda yake ma'abocin ilimi ne da kuma mai son gaskiya, ba wanda dama son zuciya da wasu ababe na damuwa a cikin zuciya sun rufe masa zuciyarsa ba. Insha Allah Tabaraka wa ta'ala, ba tare da ɓata lokaci ba malam zai kammale da dukkanin waɗannan abubuwa. Saboda haka mun yi farin ciki matuƙa da ganin wannan sanarwa. Illa iyaka su 'yan jarida a gurin fitar da sanarwar su, su ne suka yi kuskure, suka faɗi kalmar da ta sa da yawa daga cikin wasu 'yan uwa suke jin wani iri a ransu, me yake faruwa ne? Kawai sun rubuta cewa gwamnati ta dakatar da wa'azin malam ko ta dakatar da malam daga karatuttuka. To waɗansu ka san mu yadda muke, waɗansu mu ba su da jimiri, ba su da haƙuri na iya bibiyan details na labarai. Sun ga heading, ba za su shiga ciki su ga me details ɗin sai kunsa ba, kawai za su yi hukunci ne da iya abin da ya bayyana a gare su na kanin labari. Kawai an ce an dakatar da malam daga karatuka, to kaga ba su ga sun ji ba. A'a, an ce an dakatar da shi ne daga gudanar da karatuka domin ya kimtsa, domin ya samu lokaci ya kimtsa kansa domin tunkarar wannan tattaunawa ko wannan gayyata da za a masa daga shi wannan a zaure na majalisar shura. Duk da cewa da akwai 'yan tuɓa-tuɓai da 'yan abin da ba a rasa ba na lam'o'i da muka gansu a cikin abin da ya shafi gudanarwa ta ita majalisar shura ɗin. To amma dai tare da haka muna da kyakkyawan zato akan cewa muna da wakilci kyakkyawa wanda ba zai bari a zo mana da wani abu wanda yake na saɓanin gaskiya da kuma abin da yake na son zuciya, ba za su bari a zo mana da shi ba. Bugu da ƙari ko muna da kyakkyawan zato akan cewa ita kanta gwamnati ta ɓangaren ta ba za ta yi abin da yake na zalunci ko na bayasin zuwa ga wata tawaga ko ta ƙungiya ko son biya wa waɗansu buƙatar su ba. Za a yi abu a buɗe kamar yadda aka yi na Abdul Jabbar. Malam, muna tuhumarka akan kaza, a bashi tuhuma, ya zo ya kare kansa akan tuhuma ɗin, a yi a buɗe. Malam, ka ce kaza, ga sautinka. Eh, sauti na ne. Malam, me kake nufi akan wannan magana? Me yasa ka ce kaza? Me yasa kai kaza? A yi mai tambaya, kowa ya ji, ya ba da amsa, kowa ya ji, ba tare da kowane irin ɗungushe ba. Haka aka yi Abdul Jabbar, aka ba shi cikakkiyar dama. Malam, ka faɗi kaza? Eh, na faɗa. Wannan magana ka ce tana guri kaza, nuna ta, gata. Babu ita, babu ita, to ga hukuncin ka addinin musulunci. Haka aka yi Abdul Jabbar ba tare da kowane irin ɗungushe ba. To shi ma malam haka muke da kyakkyawan zaton za a yi, za a gayyace shi, zai kare kansa akan duk abin da wani zai iya cewa yana tuhumarsa, cewa malam ka ce kaza, zo kai defending kanka, zo kai defending maganar ka, mecece wannan, mecece wannan, auna akan ma'auni na ilimi, akan kasko na karatu, akan tukunya ta ilimi. Za a ɗora komai, za a tafasa, za a dafa, kuma za a ci. Ubangiji Allah Tabaraka wa ta'ala ya nuna mana wannan lokaci lafiya. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙara wa malaman mu lafiya da imani da sabati akan abin da ya shafi gaskiya, da kuma ƙwarin gwiwa gurin faɗan gaskiya, da kuma jure duk abin da zai iya tasowa na ƙalubale, sawa'un daga gurin 'yan bid'a ne ko daga wasunsu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙara ɗaukaka sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ya kashe bid'a, ya dakusar da ita. Allah Tabaraka wa ta'ala ya mana maganin duk waɗansu abubuwa da za su iya tasowa da za su zama cin dunduniya ko kuma su zama riƙe ƙafa ga tafiyar sunna ko ci gaban tauhidi. Allah taimaki addinin musulunci, ya taimaki musulmi baki ɗaya, ya kawo sauƙin rayuwa a ƙasa, ya yi wa ƙasar mu albarka, ya taimaki jihar Kano, ya taimaki al'ummar musulmi baki ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.